Shirin da ya gabata mun gaya muku cewa hankalin Imnal ya dugunzuma ainihin, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya sakamakon labarin da kuyangin nan suka bashi. To kawai sai ya dubi kuyangin ya ce da su, idan kun koma gida ku shaida Gimbiya Mulaifa cewa wanda take kuka domin sa yana baƙin ciki bisa zubar da hawayenta da kuma rashin ci da shanta. Lallai shi ma a yau ba zai ci ba kuma ba zai sha ba har sai ya zo ya ganta ta kowane hali. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Da jin wannan batu sai kuyangin suka zazzaro idanu cikin tsananin mamaki. Wacce ta magana da shi ta ce, ta yaya za ka iya shiga gidan sarauta har ka ganta alhalin akwai doka da tsaro? Imnal ya murmushi ce, ko mutuwa ce ke tsaro a yau sai na ga Gimbiya Mulaifa. Ku je ku gaya mata cewa komai dare ina nan tafe a yau ɗin nan. Ko da gama faɗin hakan sai Imnal ya kaɗa linzamin dokinsa ya wuce zuwa kasuwa, ya je siyo ziga-zigi ya koma gida. Sannan ya ci gaba da ta hibrikiyar wasu sababbin makaman yaƙi tamkar babu wani abu da ke sosa zuciyarsa. Da tsakar dare, lokacin da gari ya tsit baka jin komai sai kukan gyare da ɗaiɗaikun sautin tsuntsaye, Imnal ya miƙe tsaye. Dama ko rintsa ido bai yi ba balle ya barci. Cikin samɗa Imnal ya buɗe akwatin da yake ajiye tufafinsa, ya ɗebo waɗansu baƙaƙen kaya ya sanya, sannan ya rufe fuskarsa da baƙin rawani. Takalmin da ya sa a ƙafarsa kuwa na fata ne wanda ƙasansa gashi ne da duk abin da ya taka ba za a ji sautin komai ba. Ko allura Imnal bai ɗauka ba a matsayin makami, ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya fita ba tare da Hibiru ya ji motsinsa ba. Maimakon ya je buɗe ƙofar gidan, sai kawai ya daka tsalle ya dara akan katangar gidan tamkar ɗan biri, duk da cewa tsawon katangar nan ya kai kamu 60. Kafin ya tafi ya tanadi kayan da ya cire daga jikinsa a cikin 'yar ƙaramar jaka, kuma shimfiɗar da ya kwanta sai ya tara tsummo kara ya yi musu siffar mutum ya lulluɓe su tamkar mutum ne a kwance a kai. Dama tuni ya ɗaure dokinsa a ƙofar gida, bai shiga da shi ciki ba saboda ya san cewa zai amfani da shi yayin da dare ya raba. Ko da Imnal ya tsirgo ƙasa daga kan katangar nan, sai je kwance dokin nasa ya haye kansa ya zabure shi ya nufi hanyar da za ta kai shi gidan sarki. Tuni ya ayyana a ransa cewa duk yadda za a yi ba zai wuce rabin sa'a ba zai je dawo. Cikin matsanancin gudu Imnal ya ci gaba da tunkara gidan sarki, amma lokacin da ya fara hango gidan sarauta sai ya sauya hanya domin ya bullo ta bayan katangar gida. Cikin ƙanƙanin lokaci ko ya hango katangar, wato ta bayan gidan nan, amma sai hankalinsa ya tashi domin bai yi tsammanin cewa zai ga dakaru masu tsaro ba a bayan gidan. Cikin sauri Imnal ya sauko daga kan dokin nasa ya ɗaure shi a cikin waɗansu bishiyoyi masu duhuwa. Sannan ya ɓuya cikin duhuwa ya ƙura wa katangar gidan sarautar nan idanu, yana kallon dakaru kuma yana nazarin hanyar da zai biya shiga gidan ba tare da wani ya gan shi ba. Al'amarin da ya ƙara tayar masa da hankali kenan domin bai ga ta yadda hakan za ta iya faruwa ba. Sai da Imnal ya ɗan jima yana nazari sannan dabara ta faɗo masa. Nan take ya hau kan bishiya ya karyo itatuwa, sannan ya sako ƙasa ya ɗaɗɗaure itatuwan nan da ɓawon bishiya, ya yi siffar mutum mutumi ya ɗora shi akan dokinsa, ya ɗaure shi akan dokin yadda ba zai faɗo ba, sannan ya kwance dokin ya kora shi. Dokin ya fita da gudu ya wuce ta gaban waɗannan dakaru da ke tsaye a bayan katangar. Ko da dakarun suka ga mutum a guje ya wuce ta gabansu, sai suka zabura gaba ɗayansu suka bi shi a guje domin su ƙure masa gudu. Damar da Imnal ya samu kenan ya falfala da gudu daga cikin duhuwar da ya ɓuya. Ko da ya rage saura tako 3 ya riski katangar nan, sai ya daka wani wawan tsalle ya sama tamkar tsuntsu, sai ga hannunsa ya kamo ƙarshen katangar. Yana kama katangar nan ya ji ta da tsananin santsi har hannun nasa ya tsubuce zai faɗo, sai sake jefa ɗaya hannun nasa ya kamo ƙarshen katangar.
Ya ɗaga ƙafafunsa sama ya tsirga a kan katangar. Ko da ya leƙa ƙasan katangar zuwa cikin gidan, sai ya ga akwai tsawo sosai, in ya ce zai tsirga zai iya karyewa. A daidai wannan lokacin ne kuma ya jiyo dawowar dakarun da suka bi dokinsa, sun dawo da gudun tsiya. Nan fa zuciyar Imnal ta buga da ƙarfi, domin ya san cewa babu mamaki sun ƙurewa dokinsa gudu, sun ga mutum mutumi ne a kai. Idan ku sun ga wannan mutum mutumin, tabbas sun gano shirinsa duka. Yanzu ya zai kenan? Ya tsarga ƙasan gidan ya karye, ko ya jira isowar dakarun ya fafata da su, in ya so bayan ya gama da su sai ya tunanin dabarar da zai bi ya sauka cikin gida. Ko da Imnal ya ga ba shi da lokacin yanke hukuncin da zai fushe shi, sai kawai ya kundin bala ya taho ƙasa lu daga kan katanga. Ba zato ba tsammani sai ji ya faɗo cikin wani ƙaton tafkin ruwa ya nutse can ƙasansa. Da yake dare ne, gaba ɗayan harabar wajen ta yi dinɗim da duhu. Ashe akwai dakaru a wajen alallaɓa suna gadi, amma ba su ga sa'a da Imnal ya duro ba daga can sama. Kawai sai ƙara faɗawarsa suka ji a cikin wannan tafki. Cikin hanzari suka kunno fitilu suka zo gaban tafkin, suna yi masa ƙawanya suna leƙawa ko za su ga abin da ke ciki, amma ba su ga komai ba. Don haka sai suka yi cirko-cirko suna jira, domin sun tabbatar da cewa in dai mutum ne dole ne ya taso sama, in ba haka ba kuwa mutuwa zai yi, tunda babu damar iya yin numfashi a ƙarƙashin ruwa. Al'amarin Imnal kuwa, lokacin da ya ji nutso, wato ya nutse a can ƙasan tafkin mai zurfin gaske, sai ya lamo a ƙasan ya ƙi tasowa. Dama fiye da shekaru 4 da suka wuce, Hebru ya yi wa Imnal horon ɗauke numfashi a ƙarƙashin ruwa har tsawon daƙiƙa 180. Lokacin da dakarun suka ga daƙiƙa 60 ta shafe babu abin da ya taso sama daga cikin ruwan, sai hankalin ya tashi. Babban cikinsu ya dubi ɗayansu ya ce da shi maza ya shiga cikin tafkin ya nutso zuwa ƙarƙashi ya duba ya ga ko menene ya faɗa ciki. Nan take badakaran ya bi umarni ya yi sufa zuwa cikin ruwan ya nutso zuwa can ƙasa. Kamar Imnal ya san haka za ta faru, sai koma can gefe ɗaya rakaɓe. Ko da ya ga wannan badakari ya shigo cikin ruwan, sai wuf ya shaƙe shi ta baya ya gabza masa naushi a muƙamuƙi. Take badakarin ya sulale ƙasa. Nan da nan Imnal ya cire tufafin jikinsa da na badakarin ya sauyi a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 60 ba. Har shugaban dakarun na shirin umarta wani ya ƙara shiga, sai ga Imnal ya ɗago sama sanye da kayan badakara. Kawai sai ya dubi shugaban dakarun ya masa nuni da hannu cewar babu kowa a cikin ruwan. Ko da jin haka sai shugaban ya ce kowa ya koma malafarsa. Imnal ne na ƙarshe ya fito daga cikin tafkin ya ruga zuwa cikin wani sashen gidan sarautar. A lokacin da Imnal ya fito daga cikin ruwan ne ya ruga, aka yi aka sai shugaban dakarun ya waigo, kawai sai hango Imnal ya gan shi ɗan ƙarami kamar wada. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan, domin ya san cewa da a cikin yaransa babu gajere ko wada. To yaya aka yi aka samu wannan? Lalle ba dakaran da ya umarta da shiga cikin ruwan bane wannan. A gigice shugaban dakarun ya ruga zuwa bakin tafkin, kawai sai ga nasa dakaran a saman ruwa a sume. Shugaban dakarun ya sauri ya kwala yaransa kira, suka farfito daga malafarsa a guje suka taru a gaban tafkin. Ya dube sai ce lalle muna da bako a cikin gidan nan, kuma zama neman sa. Nan take dakarun suka barbazu zuwa kowane sashi na gidan suna dube-dube. Lokacin da Imnal ya ruga zuwa cikin gidan sarautar, yana laɓe-laɓe sai ya rasa hanyar da ya kamata ya bi, saboda bai san a inda ɓangaren turakar Gimbiya Malaifa take ba. Kawai sai ya bi kan wata matattakalar bene da gudu. Da zuwa ya ga dakaru za su gan shi, sai nemi wuri ya ɓuya. A haka ne ta wuce ɗakuna barkatai yana leƙe-leƙe ta cikin tagoginsu. Wani lokaci sai ka ga saura ƙinsu a gan shi, sai kuma ya duka ƙasa ko ya shige cikin wani lokon ya ɓuya. Yana cikin haka ne hango wani ɗaki ƙofarsa a buɗe kuma fitila a kunne. Ko da ya leƙa Tagar ɗakin sai hango kuyangin nan guda biyu a zaune cikin tararrabi, idanunsa a bushe, babu alamar ma sun yi bacci su kansu. Cikin zafin nama Imnal ya faɗa cikin ɗakin ya rufe ƙofa. Ko da kuyangin biyu suka gan shi, sai suka yi sauri suka kashe fitilar ɗakin. Cikin raɗa ɗaya daga cikinsu ta matso dab da shi ta ce, "Haƙiƙa ka cika mai sa'a. Yaya aka ka shigo gidan nan ka tsallake duk tsaron waje da na ciki?" Imnal ya aje zuciya ya ce, "Ni da yanzu ba ni da lokacin amsa tambaya. Abin da nake so da ku kawai shine ku yi min jagora zuwa inda taraka gimbiya take." Cikin haɗin baki suka ce, "Taɓija, ka rufa mana asiri in dai ba so kake a halaka mu ba. Shin ba ka jin guje-gujen dakarun tsaro ne? Nan ɗin ma da kake ciki haɗari ne ga rayuwarmu idan aka shigo aka ganka. Abin da za mu iya maka kawai shine mu baka zanen taswirar gidan nan mai ɗauke da nunin inda ɗakin gimbiya yake." Imnal ya ce, "Na gode da hakan ma, maza ku bani." Cikin rawar jiki ɗaya daga cikin kuyangin ta ɗauko taswirar wadda ke zane akan wata busasshiyar fata ta miƙa masa ta ce, "Wannan ita ce gudunmawarmu a cikin soyayyar ku kai da gimbiya." Ko da jin haka sai murna ta kama Imnal, ya ce, "Ni kuwa ne muku alkawari, duk ranar da burinmu ya cika ni da gimbiya, sai na ‘yanta ku, na ba ku kyautar dukiya irin wacce ba a taɓa bai wani ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an kwankwasa ƙofar da ƙarfi, ana yi musu tsawar su buɗe ta. Kafin kuyangin su wani yunƙuri sai suka ga Imnal ya daka tsalle sama tamkar ɗan biri, ya naushi saman rufin ɗakin wanda aka yi shi da katako mai kaurin gaske. Take saman ya ɓarma ya fice fit ta cikinsa. Ko da Imnal ya tsinci kansa a sama kan rufi, sai ya kama gudu a kan ɗakuna. Ba zato sai ji an harbo masa kibiyoyi. In ba don ƙarfin gudunsa ba da tuna an same shi. Sai da ya doguwar tafiya sama sannan ya hango wani tafkeken tafkin wanka mai ɗauke da ruwa gare-gare wani ban sha'awa. Kwatsam sai ya hango gimbiya Malaifa a tsaye a gaban tafkin, ta ɗaga kai sama tana dobe-dobe. Ko da Imnal ya ga babu kowa a kusa da ita, sai da ko tsalle ya faɗo cikin tafkin. Kafin ya fito daga tafkin, tuni ita ma ta daka tsalle ta biyo shi ciki. Kawai sai ta danna shi zuwa ƙasan tafkin, suka yi nutso, ta wuce gaba yana biyar ita. Sai ga su sun biyo wani kwararo sun fito saman wani sabon tafkin da ke tsakiyar cikin turakata. Babu kowa a wajen face kuyanginta a tsaitsaye. Fitowar ta ke da wuya daga cikin tafkin sai kuyangi biyu suka rogo suka yafa musu mayafan goge jiki, suka tsane musu lemar da ke jikinsu. Har zuwa wannan lokaci Malaifa ba ta dubi fuskar Imnal ba, balle ta ce da shi wani abu, kuma fuskar ta amur take tamkar wadda aka aiko da saƙon mutuwa. Al'amarin da ya jefa Imnal cikin mamaki kenan. Amma sai shiru bai ce komai ba. Bayan an gama tsane lemar da ke jikinsu, sai Malaifa ta sake kama hannun Imnal ta ja shi zuwa ainihin ɗakin baccinta. Da zuwa sai dukkanin kuyangin da ke ciki suka fito waje suka rufe ƙofa. Nan take Malaifa ta shara Imnal mari kuma ta fashe da kuka. Sannan ta rungume shi tana mai cewa, "Saboda me za ka sai da rayuwarka ka ce sai ka zo ka ganni a cikin wannan dare? Shin mun rabu ne har abada ba za mu sake saduwa ba? Inda tsautsayi ya sa ka halaka ƙoƙarin zuwa nan, da tuni ni ma na kashe kaina." Sa'ad da Imnal ya ji wannan batu na Malaifa, sai gaba ɗayan jikinsa ya sanyi. Nan take ji ƙaunar Malaifa ta ƙara mamaye zuciyarsa fiye da koyaushe. Kawai sai janye jikinsa. Suka fuskanci juna sosai a lokacin da ƙwalla ta ciko idanunsa. Ya ce, "Ya ke abar begina, ki sani cewa sa'ad da na samu labarin halin da kika shiga sakamakon jin hukuncin da sarki yanke min, sai hankali na ya dugunzuma. Na ji ba zan iya yin komai ba sai na zo na ganki. Burina na ganki da idanuna, ko da kibiyoyi 1000 za su nutse a gangar jikina." Sa'ad da Imnal ya zo na a bayaninsa, sai Malaifa ta sake rungume shi a karo na biyu cikin tsananin farin ciki tana mai cewa, "Lalle na samu masoyi na ƙwarai, tabbas kai ne za ka zamo abokin rayuwata." Gama faɗin hakan ke da wuya Sai suka ji Sarki Maharaz ya zo da kansa yana ƙwanƙwasa ƙofa yana cewa a buɗe. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Imnal kenan da na kuyangin Malaifa, suka ruɗe suka rikirkice. Ita kuma Malaifa ko a jikinta bata damu ba, kawai sai ta dafa Imnal da ɗan yatsanta guda na hagu. Take Imnal ya rikide ya zama kofin zinare irin wanda ake sanya shuka furanni a ciki. Faruwa hakan ke da waya sai Malaifa ta umarci kuyanginta da su buɗe ƙofa. Cikin hanzari kuwa suka buɗe ƙofar, sai Sarki Maharaz ya shigo a fusace yana haki. Nan take ya kama kalle-kalle yana nazarin kowace kusurwa ta turakar ba tare da ya ce komai ba. Daga can sai Mulaifa ta dubi sarki cikin mamaki ta ce, "Babu wani baƙo da ya zo wajena." Ko da jin haka sai Sarki Maharas ya yi murmushi, ya matsa dab da Mulaifa, ya dafa kafaɗinta ya ce, "Ya ke ‘'yata, a iya sani na da ke baki taɓa yi min ƙarya ba. Ashe za a wayi gari na ga ranar da za ki min ƙarya saboda soyayya? Ina so ki sani cewa na fahimci akwai soyayya a tsakaninki da Imnal ɗan sarkin yaƙi tun a ranar bauta. Tabbas shi nake zargi da shigowa gidan nan. A halin yanzu na tura dakaru zuwa can gidan sarkin yaƙi. Idan suka je suka iske baya nan, tabbas shi ne ya zo. Hukuncin kisa ne zai tabbata a kansa maimakon horo bisa laifin da ya yi." Wadda Malaifa ta ji haka sai idanunta suka zazzaro, hankalinta ya dugun zuma ainin, amma sai ta dubi Sarki Maharas ba tare da nuna wata damuwa ba ta ce, "Ina tabbatar maka da cewa Imnal na gida a kwance, dakarunka za su iske shi a can." Sarki Maharas ya murmushi bai ce komai ba. Har ya juya zai fita sai idanunsa suka kai kan wannan kofin zinare. Sarki Maharas ya kura kofin idanu da kyau yana nazarinsa. A lokacin ne zuciyar Malaifa ta fara bugawa da ƙarfi. Bayan Sarki Maharas ya gama nazarin wannan kofi, sai ya juyo ya dubi Malaifa ya ce, "Yaushe kika samu wannan kofin? Ni a sani na ban taɓa siyo irinsa ba." Malaifa ta murmushi ta ce, "Ai musamman na aika can birnin Shamur aka kera min shi." Wanda jin haka sai Sarki Maharas ya ƙarasa inda kofin yake. Ya je ƙaraso ya ɗauke shi ya jujjuya shi a hannunsa ya ce, "Amma fa ya bani sha'awa sosai, shin za ki iya bani kyautarsa?" Malaifa ta murmushi ta ce, "Ya abba na, ai komai kake so daga gare ni ba sai ka tambaya ba, ɗauka ya kamata kai kawai, amma akwai wanda zai fi dacewa da kai, kuma tuni na sa ƙera maka shi, zai zo nan da kwanaki 7." Yayin da Sarki Maharas ya ji wannan batu sai jikinsa ya sanyi kuma ya kasa yin gardama. Kawai sai ya ajiye kofin a inda ya ɗauke shi, sannan ya sumbaci goshin Gimbiya Malaifa ya fice daga cikin turakar. Fitarsa ke da wuya sai kuyangi suka sauri suka rufe ƙofar turakan nan. Ita kuma Malaifa sai ta ruga ta ɗauko wannan kofin zinare. Nan take ta karanta waɗansu ɗalasaman tsafi ta tofa akan kofin. Faruwa hakan ke da wuya sai kofin ya tarwatse ya zama tamkar an watsa garin hoda a sama. Sannan a hankali hodar ta ringa dusashewa ta ɓace ɓat. Kawai sai Gimbiya Malaifa ta tafi zuwa kan gadonta ta kwanta ta fara sabon barci, domin sai a sannan ne hankalinta ya kwanta ya dawo jikinta, ta samu nutsuwar da za ta iya barcin. Al'amarin Imnal kuwa, shi dai kawai ya tsinci kansa ne kan gadon cikin ɗakinsa. Kawai sai ya ji ana maganganu da mahaifinsa sarkin yaƙi Hibra ƙofar ɗakin. Ga dukkan alamu ran Hibra ɓace yake, domin yana magana ne cikin ɗaga murya da fushi. Kalmar da Imnal ya fara ji daga bakin mahaifinsa ita ce, "Yanzu ni za a yi wa haka? To ku sani cewa tun safe ina tare da ɗana, babu inda je, kuma yanzu haka yana cikin ɗakinsa yana barci." Wata gaggausa murya ta ce, "Ya shugabana, ka yi haƙuri, mu 'yan aike ne na sarki, don haka bai kamata ka ga laifinmu ba, saboda bin umarni ne namu kawai. Yanzu dole ne ka buɗe mana ɗakin Imnal mu gani idan yana ciki, domin mu san amsar da za mu je mu gaya wa sarki. Idan kuma ba za ka buɗe ba, Dole ne mu buɗe da kanmu. Hebru ya ajiye zuciya ya ce, "Ai ba ma sai ta kai mu ga haka ba." Nan take Hebru ya sa hannu ya buɗe ƙofar ɗakin. Ai sai ga Imnal a kwance yana ta sharar barci abinsa har da munshari, bai ma san abin da ake ciki ba. Sai jikin dakarun sarki ya sanyi, kunya ta baibaye su. Babban cikinsu mai gaggausan murya ya rusuna ga Hebru ya ce, "Ka huta lafiya ya shugabana." Kawai sai juya ya fita daga cikin ɗakin. Sauran dakarun uku da ke biye da shi suka rufa masa baya. Cikin hanzari Hebru ya bi bayansu, ya je kullo ƙofar gidan, sannan ya dawo cikin ɗakin Imnal maimakon ya koma turakarsa. Da shigowarsa cikin ɗakin Imnal sai ya zauna gefen gadon dab da Imnal ya ce, "Ya kai ɗana, tashi mu yi magana. Na san ba barci kake ba, idanunka biyu, kuma tabbas ka fita daga gidan nan cikin dare." Ko da jin wannan batu sai Imnal ya miƙe zumbur ya ƙura Hibir idanu cikin tsananin mamaki. Sannan ya sunkuyi da kansa ƙasa cikin alamun kunya da rashin gaskiya. Kuwa daga nan haka sai Hibir ya murmushi ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa duk wanda ya riga ka kwana dole ne riga ka tashi. A ƙa'idar rayuwata a duk tsakiyar dare na kan farka na duba ko ina da ina na gidan nan, kuma na fita ƙofar gida na kwanta. Tun kafin a haife ka nake wannan al'ada, kuma ko mahaifiyarka bata san ina yi ba. Yau ma kamar kullum hakan ta faru. Bisa mamaki sa'ad da na duba cikin ɗakinka sai na ga baka nan, kuma da na duba waje sai na ga babu dokinka. Haka ne tabbatar min da cewa lalle wani wajen ka tafi a cikin daren nan. Abin da ban sani ba shine ina ka tafi. Yanzu na samu amsar inda ka je, tun daga dakarun sarki sun zo sun tabbatar da ko kai ne ka je gidan sarki a daren yau. Ya kai ɗana, me yasa kake jefa kanka a cikin rigima da tashin hankali? Wai shin me kake ci ne na baka na zuba? Ka yi sani cewa idan kai haƙuri nan gaba duk abin da kake son ka samu a cikin duniyar nan za ka same shi, domin bokaye sun tabbatar man da haka. Me ka je yi a gidan sarki? Shin ka manta ne cewa a yanzu haka kana da babban laifi, kuma a gobe ne za a yi maka hukuncinsa? So kake ka ƙara yin wani laifin?" Sa'ad da Hebru ya zo na zancensa sai jikin Imnal ya sanyi, ya yi shiru zuwa tsawon daƙiƙo. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Hebru cikin alamun nadama kamar zai yi kuka ya ce, "Ya kai abbana, ka gafarce ni. Ka yi sani cewa wannan kuskure da na yi ba yin kaina ba ne, soyayya ce ta ribace ni na aikata hakan. Na tabbatar maka da cewa halin yanzu ni da Gimbiya Mulaifa ba za mu iya rayuwa ba idan ba ma tare da juna." Ko da jin wannan batu sai hankalin Hebru ya dugunzuma ainin, ya miƙe tsaye ya juya Imnal baya a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya shiru ya kasa cewa komai. Imnal ya miƙe tsaye ya zagayo gaban Hebru ya tsaya. Ko da ya ga ƙwalla a cikin idanun Hebru sai shi ma hankalinsa ya tashi, kawai sai ya durƙusa bisa gwiwoyinsa ya kama tuba da roƙon gafara. Hebru ya kama kafaɗin Imnal ya tashe shi tsaye, suka fuskanci juna sosai, sannan ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa ba kai min laifin komai ba, amma ka bi turba mai baƙa wahala wacce ita ce ke dakushe mazan ƙwarai. Ka yi sani cewa in ba dan soyayya ba da yanzu ni ne sarkin wannan birni namu, amma sai na zaɓi soyayya na yi watsi da mulki. In ba dan soyayya da manyan mazan jiya guda uku nan da ka ji labarinsu, da ba su mutu a banza ba bayan sun sha baka wahala sun mallaki makamansu na yaƙi. Tabbas soyayya tushen wahala ce, sai mai sa'a da rabo ne ke shallake haɗarin cikinta. Yanzu gashi daga fara soyayyarka za ka fuskanci haɗarin cikinta, kuma za ka fuskanci horo gobe da a dalilinta. Ina tsoron kada rayuwarka ta ƙare a cikin yanayin da tawa ta ƙare, kuma irin yanayin da rayuwar mazan jiya ta ƙare." Lokacin da Hebru ya zo na azancensa sai mamaki ya tarnike Imnal ya ce, "Ya kai abbana, yanzu kana nufin cewa ka sha baƙa wahala kan soyayyar mahaifiyata? Zan so ka bani labarin irin wahalar da ka sha da kuma yadda aka yi ka zaɓi soyayya a maimakon sarauta."
Sannan ina son ka bani labarin irin wahalar da mazan jiya suka sha ta soyayya kafin su mallaki makamansu na yaƙi. Ka sani cewa a halin yanzu ba na da burin da ya fi a ce ni ne zan mallaki makaman mazan jiya kafin Sarki Dujjalu na birnin Hawarar ɗin ya mallake su. Yayin da Hebru ya ji haka, sai a je zuciya game da yaƙe ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa ka ɗauko burin da ya fi ƙarfinka wanda ba zai taɓa cikuwa ba. Shi kansa Sarki Dujjalu ban ga ta yadda zai wannan makamai uku ba, balle Sarki Maharas ko kuma waninsa. Na yi alkawari zan baka labarin soyayya ta da mahaifiyarka, kuma zan baka labarin soyayyar mazan jiya Sadauki Antaro na birnin Kufa da kuma soyayyar Sadauki Wilkas na birnin Romania. Sai a lokacin da rundunar mayakanmu ta nufi tekun Bahar Sufiya don ɗauko takobin Saiful Jara. Shawarar da zan baka, ya kai ɗana, ita ce ka cire son Gimbiya Mulaifa a cikin zuciyarka, domin ba za ka mallake ta ba, kuma a sanadiyarta za ka iya rasa ɗaukaka. Da wannan furci nake maka sallama, sai ka kwanta ka rintsa kafin gari ya waye mu ga abin da zai faru gare ka." Gama faɗin haka ke da wuya sai Hebru ya fita daga cikin ɗakin ya ja ƙofa ya rufe. Imnal ya koma kan gadon sai kwanta, kuma yana rintse idanunsa domin ya barci, amma sai baccin na ya gagara. Ba komai ne haddasa hakan ba face tunanin abu biyu. Abu na farko shine batun ya cire son Gimbiya Malaifa daga zuciyarsa. Ta yaya zan iya cire son Malaifa daga cikin zuciyata, alhalin tuni na nutse a cikin kogin begenta? Abu na biyu shine, wai shin wacce soyayya abba na ya da ummina? Haka dai Imnal ya ta wannan tunani har alfijir ke tobe an karɓa. A sannan ne kuma ya kama gyangyaɗi, daga can kuma sai bacci ya sace shi. Al'amarin sarkin yaƙi Hibir kuwa, tun da sassafe dukun safiya ya tashi ya wanka, ya shirya masa abincin kalaci, sannan ya shiga ɗakin Imnal domin ya tashe shi daga bacci. Da shigarsa cikin ɗakin sai iske Imnal a cikin mafarki, har yana surutai a fili. Ba komai yake ambata ba face sunan Gimbiya Mulaifa, yana faɗin kalamomin soyayya a gare ta. Ko da jin haka sai ran Hibir ya ɓaci. Cikin fushi ya doki kafar Imnal ya tashi firgige. A tsorace ya yi arba da Hibir wanda fuskarsa ke murtuke. Hibir ya daka masa tsawa ya ce, "Me kake ne har yanzu baka tashi ba? To ka sani saura ƙyas mu makara zuwa fada. Ka yi sani cewa ka shirya ka same ni a falo mu yi kalaci." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Hebru ya juya ya fita. Shi kuwa Imnal sai shiga kewaye da sauri ya wanka ya goge haƙora, sannan ya je sanya tufafinsa da sauri ya riski Hibir a falo. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi kalaci, sannan suka fita ƙofar gida domin su tafi zuwa fada. Da fitowarsu sai Hebru ya shiga cikin barga ya kamo dokinsa da nufinsa hau kan dokin su biyu, tunda na Imnal bayana. Har sun yunkura za su hau, sai kawai Imnal ya hango nasa dokin ya tafi da gudu shi kaɗai. Cikin gaggawa Imnal ya rugo wajen dokin ya riske shi, kawai sai ya ga wasiƙa ƙarƙashin siddin dokin. Cikin zafin nama ya zare wasiƙar ya ɓoye ta a cikin aljihun rigarsa don kada Hibir ya gani. A wannan lokaci Hibir ya cika da mamakin dawowar dokin, domin a zatansa an kama dokin a can gidan sarki. Nan take Imnal ya haye kan dokin nasa, shi ma Hibru ya hau kan nasa, suka tafi fada. Fada ta cika makil ta batse da jama'a, duk inda mutum ya duba babu abin da zai gani sai kawunan bil'adama fululu, ga sunan birjik babu adadi. Lokacin da Hibir da Imnal suka shigo cikin fadar, kowa ya gama halatta, hatta sarki kuwa sai da ya zo. Kuma a wannan lokaci shi ake jira. Suna shigowa idanun kowa ya koma kansu. A hankali suka ci gaba da tafiya bisa kafafunsu, suka darfafi inda karagar sarki take. Dama tun a ƙofar suka ajiye dawakansu suka ɗaure su. Sarki Maharas da Gimbiya Mulaifa na zaune sun zuba su Hibir idanu. Shi dai Sarki Maharas fuskarsa a cike take da murmushi, amma na mugunta. Kai da gani ka san cewa akwai muguntar da ya tanadar wa Imnal.
Ita kuma Laifa fuskarta cike take da tsananin damuwa kamar za ta fashe da kuka. Ko da Hebru da Imnal suka zo dab da karagar sarki, sai suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Sarki Maharaz ya amsa gaisuwar cikin murmushi, ya kau da kai ga barin kallon su kawai, sai ya dubi waɗansu ƙarti biyu majiya ƙarfi da ke tsaye a gefe ɗaya, ya musu inkiyar su cika aikinsu. Nan take ƙartin biyu suka kama Imnal suka ɗaure shi a jikin wani murtikeken ice mai gwafa wanda ke kwance a ƙas. Sannan sai suka yi yage rigar jikin Imnal da ƙarfin tsiya, suka ɗaga murtikeken icen sama, suka soke shi a cikin rami mai zurfi, suka binne ƙasan icen, sai ga Imnal a sama jikin itacen. Ko da kammala hakan, sai Sarki Maharaz ya miƙe tsaye, fuskanci gaba ɗayan jama'ar da ke fadar, ya ce, "Ya ku jama'ar birnin Dar Mahabur, kamar yadda kuka sani, fiye da shekaru 30 da suka gabata muna bautan mai girma Darbuza a ƙasar nan. Ba a taɓa samun wanda ya karya dokar ba, sai a wannan karan Imnal ɗan Hebru ya aikata wannan babban laifi. Ku sani cewa mai girma Darbuza shine yanke hukunci da kansa. Hukuncin kuwa shine za a yi ta shara masa bulala, fatar jikinsa na kwailewa, kuma ana zuba masa gishiri a jikinsa har sai ya suma. Ba za a kwance shi daga jikin wannan icen ba da aka ɗaure shi sai ya kwana a jiki, kuma babu ci babu sha har zuwa kwanaki 3." Ko da Sarki Maharaz ya zo na zancensa, sai Gimbiya Malaifa ta fashe da kuka, ta kama roƙon Sarki Maharaz da a yi wa Imnal afuwa, kada a yi masa wannan azaba. Sarki Maharaz ya daka Malaifa tsawa ya ce, "Kina son nima ne laifi ne ga mai girma Darbuza? Lalle ni mai biyayya ne ga mai girma Darbuza. Idan kika ga ba a yi wa Imnal wannan hukunci ba, tabbas ba na numfashi a doron ƙasar nan." Nan take Sarki Maharaz ya sake duban waɗannan ƙarti biyu kawai, sai suka ɗauki bulala da gishiri a cikin wani ƙaton kasko, suka hau kan wani dogon mambari mai matattakala wanda ke dab da inda aka ɗaure Imnal, suka fara cika aikinsu. Ya zama na cewa ɗaya ya fara zabga Imnal bulala, shi kuma ɗayan yana manna masa gishiri a inda fatar jikinsa ta kwaile. Maimakon jama'a su ji Imnal na ihu da kuka, sai kawai suka ga ya ƙura Gimbiya Malaifa idanu yana murmushi. Ita kuma Malaifa banda kuka babu abin da take a wannan lokaci. A sannan ne gaba ɗayan jama'ar da ke wajen suka fahimci cewar lallai akwai soyayya tsakanin Imnal da Malaifa. Kafin a jima gaba ɗaya bayan Imnal ya yi kace-kace da jini. Shi kansa gishirin da ake manna masa a jiki, da zara an manna shi sai ya rine ya zama ja saboda yawan jini da ke zuba a jikinsa. Kai, komai rashin imanin mutum, idan da yadda ake wa Imnal ɗin nan wannan azaba, dole ne tausaya masa. Lokacin da Malaifa ta ga azabar da ake wa Imnal ta wuce ta hankali,